Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Ba tare da musu ba ya matso ya kwanta jikin Daddy. A lokacin ne ya ji wani irin zazzafan hawaye yana fita daga idanuwansa. Sai faman sauƙi ajiyar zuciya yake yi kamar wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Ƙarshe ma rintsa idanuwansa ya yi ko ya samu sauƙin halin da yake ciki. Sai faman karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Wani addu'o'in su ne yake ta faman maimaitawa a cikin ransa. A hankali ya ji nutsuwa ta fara shigarsa. Bacin ran da yake tare da shi ya fara raguwa. Momi na ganin halin da Yaya Faruk ke ciki, ita ma ta fara zubar da hawayen tausayinsa. Ta san daman hakan zai faru. Yaushe rabon da ta ga hawayen Yaya Faruk, amma yau a dalili na Yaya Faruk yana zubar da hawaye. Daddy na lura da hawayen da Momi ke yi, ya san dole ta shiga wannan halin in dai ta ga Yaya Faruk a cikin wannan yanayi. Shi kansa Daddy kawai dauriya yake yi, ba wai don abin bai dame shi ba. A yanzu ba wanda ya fi buƙatar lallashi sama da Yaya Faruk. Yadda ake lallashin ƙananan yara haka ya dinga yi masa, yana faɗa masa kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. Jikinsa da ya ji ya ɗauki zafi, wanda hakan ke nuna zazzaɓi ne ya kama shi mai zafi. Janye jikinsa ya yi daga jikin Daddy, hannunsa ya sa ya riƙe kansa wanda yake ji kamar zai tsage saboda ciwon da yake masa. Tashi ya yi da niyyar tafiya, ya fara tafiya kenan, hannunsa na dafa da kansa. Jiri ne ya ji yana ɗibarsa, nan ya fara tangaɗi zai faɗi. Da sauri Daddy ya taso don ya riƙe shi, amma ko kafin Daddy ya ƙaraso, Yaya Faruk ya faɗa a ƙasa warwas. Momi ce ta taso da gudu tana kuka, ta zo tana jijjiga Yaya Faruk. Anisa ma, wanda shigowarta yayi daidai da faɗuwar Yaya Faruk, da gudu ita ma ta ƙaraso gurin Yaya Faruk ɗin wanda ke kwance a ƙasa. Momi kuwa cikin kuka take cewa, "Faruk, dan Allah ka tashi, ku kaɗai gare ni, daga kai sai Anisa, ku kaɗai Allah ya bani. Dan Allah dan Annabi ka taimaka kar ka mutu saboda ya mace. Idan ka mutu ban san halin da zan shiga ba." Anisa ma cikin kuka ta kwanta a jikin Yaya Faruk tana faɗin, "Yaya Faruk, dan girman Allah ka tashi. Kai kaɗai ne ɗan uwana da nake kalla na ji sanyi a raina. Kar ka tafi ka bar ni da maraicinka. Rashin ka zai sa in shiga cikin mawuyacin hali. Yaya Faruk, ka ji tausayin mu ka tashi dan girman Allah." Nan ta ƙara fashewa da wani irin kuka. Cikin Momi da Daddy an rasa mai lallashin wani cikin su. Daddy ne ya taɓa Yaya Faruk ya ji yana motsi. Hakan yasa ya fahimci cewa su ma yayi. Da sauri ya wuce wurin ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ya ɗauko ruwa mai sanyi ya zo ya yayyafa masa a jikinsa. Saukar ruwan da ya ji a jikinsa ya sa ya saki wata ajiyar zuciya. Daddy ne da Momi suka samu suka kama shi suka kai shi ɓangarensa. Wayarsa Daddy ya ɗauko ya kira family doctor ɗinsu ya faɗa masa halin da Yaya Faruk ke ciki. Ba ɗauki wani tsawon lokaci ba sai ga doctor ya zo da kayan aikinsa. Bayan gwaje-gwajen da doctor ya yi, ya kalli Daddy ya ce, "Alhaji, a gwaje-gwajen da na yi wa Faruk na gano cewa yana yawan tunani. Har hakan ya sa BP ɗinsa ya hau. Yawan tunanin da ya fara yi masa yawa ne ya janyo masa ciwon kai mai tsanani, wanda hakan ta sa temperature ɗin jikinsa ya canja. Ciwon kai da jirin ne ya haddasa masa suma. Sannan kuma Alhaji, don Allah a kiyaye faɗa masa abin da zai sa ransa ya ɓaci don kiyaye lafiyarsa. Yanzu zan yi masa allurar da zai saukar masa da zazzaɓin, zan kuma sa masa drip don ya ji ƙarfin jikinsa. Sannan kuma zan ba da magungunan da za a bashi ya sha. Inda hali a bar shi ya huta sosai, don a yanzu baya buƙatar hayaniya kwata-kwata." Momi ta ce, "Insha Allahu za mu kiyaye." Bayan ya masa allura ne ya sa masa drip ɗin, kana ya musu sallama suka fita da Daddy. Tunda aka sa wa Yaya Faruk drip yake ta faman barci, kasancewar har da allurar bacci doctor ya yi masa. Momi ce ta koma ɓangaren ta don dafa wa Yaya Faruk abincin da zai ci idan ya tashi. Anisa kuwa zama ta yi a kusa da shi tana kallon yadda Yaya Faruk ɗin ya koma lokaci guda. Babu abin da take furtawa sai, "Fatima, why? Me yasa zaki sa Yaya Faruk a cikin wannan halin da yake ciki?" Hawaye na ci gaba da zubowa daga idanuwanta. Yaya Faruk sai da ya kwashe fiye da awanni 3 yana bacci kafin ya tashi daga baccin. A hankali ya dinga buɗe idanuwansa, Anisa ya gani a gefensa tana riƙe da hannunsa wanda ba a saka masa drip ba, yayin da hawaye ke zubowa daga idanuwansa. Ganin Yaya Faruk ya farka yasa ta saki murmushi ta ce, "Yaya Faruk, ka tashi? Sannu, ya jikin naka? Yanzu ina ne yake maka ciwo? Akwai abin da kake so ko na kira maka Momi ne?" Jin waɗannan jerin tambayoyin da Anisa ke jero masa yasa ya girgiza mata kai. Ƙara riƙe hannunta yayi yana kallonta, idanuwanta da ya gani ya canja kala ya tabbatar masa da cewa ta yi kuka. Hannunsa ya sa yana goge mata hawayen fuskarta.
Kwanciyar da ya ji ya gaji da ita ne yasa a hankali ya tashi ya zauna. Da sauri Anisa ta tashi ta ƙara masa filo a bayan sai jingina da gadon. Drip ɗin da ta ga ya ƙare ne yasa ta cire masa ta koma ta zauna. Yaya Faruk ya kalle ta ya ce, "Me yasa ki kuka, Anisa?" Kamar dama jira take a mata magana, ta ƙara saka wani kukan. Cikin kuka take cewa, "Yaya Faruk, dan Allah ka daina sa tunani a cikin ranka. Likita ya ce BP ɗinka ya hau, kuma duk a dalilin tunani. Please ka cire tunanin Fatima a ranka, Yaya Faruk." A hankali ya ce, "Kar ki damu Anisa, komai ya kusan zuwa ƙarshe insha Allahu. Ki daina kuka, kin ji my lovely sister?" Ta ce, "Na daina, Yaya Faruk." Mummy ce ta shigo da flask a hannunta. Ajiyewa ta yi akan center table, ta nufi Yaya Faruk cikin fara'a ta ce, "Faruk, ka tashi? Sannu, ka ji ya jikin naka?" Ya ce, "Da sauƙi, Mommy." Ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ya amsa da amin. Niyyar miƙewa ya yi da niyyar tashi, amma har yau jikin nasa babu ƙarfi. Mommy ce ta ce, "Ina za ka je kuma?" Cikin muryar marasa lafiya ya ce, "Ina so na je na watsa ruwa ne, jikina ne nake jin sa babu ƙarfi, gashi ina so na yi sallar la'asar da ban yi ba." Cikin tausayawa Mommy ta ce, "Ka bari ka ci abinci, za ka ji daɗin jikinka, idan ya so sai ka watsa ruwa ka yi sallar." Ya ce, "To bar na je na yi brush na dawo." Mommy ta ce, "Okay." Tashi ya yi, hankali yake takawa, da alama har yanzu bai gama jin ƙarfin jikinsa ba. Banɗaki ya shiga ya ɗauraye fuskarsa, kana ya yi brush ya fito. Dawowa ya jingina da gadon. Mommy ce ta kalli Anisa ta ce, "Je ki kan fridge ki ɗauko plate da cup a zuba masa abincin ya ci." Anisa ce ta haɗa mishi kakkauran tea wanda ya ji madara a ciki. Ɗaya plate ɗin kuma farfesun kayan ciki ne a ciki. Mommy ce ta amshi tea ɗin da plate ɗin ta matsa kusa da Yaya Faruk ɗin. Tea ɗin take bashi a baki wanda yake jin sa kamar maɗaci. Kaɗan ya sha tea ɗin ya ce wa Mommy ya ƙoshi. Ajiyewa ta yi ta fara bashi farfesun. Yana shan farfesun ne ba wai dan yana jin taste ɗinsa a bakinsa ba, sai dan kan ran Mommy ya ɓaci yasa yake sha. Daddy ne ya shigo ɗakin dan ganin jikin Yaya Faruk ɗin. Ya same shi ya farka yana ɗan cin abinci, hakan yasa ya ji daɗi a ransa. A hankali ya ƙaraso gurinsu yana murmushi, ya kalli Yaya Faruk ya ce, "Jiki ya yi sauƙi kenan ko Faruk? Allah ya ƙara afuwa da sauƙi." Amsawa ya yi da amin, Daddy. Bayan ya gama cin abincin ne ya miƙe ya je ya watsa ruwa ya yi alwala, ya zo ya rama sallolin da ake bin sa, kana ya koma ya kwanta. Daddy ne ya kira su Abu ya sanar da su rashin lafiyar Yaya Faruk. Da daddare sai ga su Abu, Ummu da kuma Yaya Khalil sun zo duba shi. Jikin Ummu ne ya yi sanyi ganin yadda Mommy take amsa musu kamar ba ta so. Ta san hakan baya rasa nasaba da halin da Yaya Faruk yake ciki, wanda a dalili na hakan ya faru da shi. Kowaye aka yi wa ɗanta haka dole ne ranta ba zai mata daɗi ba. Anisa kuwa tun bayan gaishe su da ta yi ta tashi ta bar ɗakin. Shi kansa Yaya Faruk bai ji daɗin yadda Mommy ta yi wasu Ummu ba, da yadda ya ga Anisa na share Yaya Khalil. Yana ganin wannan abin da ya faru ai tsakaninsa ne da ni kawai. Bai kamata a ce sun bullo da wannan matsalar ba, duk da ya san dan saboda shi suke yin haka, suna jin haushin abin da na yi masa. Yaya Khalil ne ya tashi ya bi ta ɗakinta, amma ta ƙi sauraron sa. A iya nazarin da ya yi ya san babu abin da ya haɗa shi da ita, ballantana ya ce fushi take yi da shi. Duk wasu kalamai na lallashi da ya kamata ya faɗa mata akan ta saurare shi, amma ta ƙi, sai ma kuka da ta saka masa. Jikinsa ne ya yi sanyi da kukan da ya ga Anisa tana yi. Shi kansa yanzu dauriya ce kawai yake yi irin ta namiji. Gashi kuma Anisa na so ta ɗaga masa hankali da kukanta. Cikin kukanta take cewa, "Yaya Khalil, ina roƙonka don Allah ka ƙyale ni. Ka bari na ji da halin da nake ciki na halin da ɗan uwana yake ciki a yanzu, wanda ‘yar uwarka ce silar shigarsa wannan hali. Yaya Khalil, tunda Fatima ta nuna ba ta son ɗan uwana, to ni ma ina ganin babu wani fa'ida ci gaba da soyayyar mu. Ni ma ina kishin ɗan uwana kuma ina ƙaunarsa. Yaya Khalil, dan Allah ka fita ka bar min ɗaki." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Sai yanzu ne ya san akan abin da ya sa Anisa take ƙin kula shi. Tana masa haka ne saboda ta rama abin da Fatima ta yi wa ɗan uwanta. Ya san ko me zai faɗa mata ba za ta saurare shi ba. Abin da ya fi masa shine ya bari ta sauko. Hakan zai fi sa su fi fahimtar junansu. Kallonta kawai ya girgiza kai ya fita daga ɗakin. Yana fita ta sake fashewa da wani kuka. Wannan lokacin akan abu biyu take kukan. Na sanya Yaya Khalil da ke ɗawainiya da ita a cikin zuciyarta, da kuma rashin yi masa adalci na hukunta shi da laifin da ba nasa ba, da kuma tausayin halin da Yaya Faruk yake ciki. Haka su Ummu suka yi sallama da su Momi, kowa da abin da yake damunsa a ransa. Ranar haka Yaya Faruk ya kwana da tunanin inda na tafi. Washe gari jikin Yaya Faruk ya yi sauƙi dan ya samu ya fito falo ya zauna. Ganin yadda kowa ke nuna masa kulawa yasa ya saki jikinsa, duk kuwa da yadda yake jin zafi a cikin zuciyarsa na abin da na yi masa. Yaya Aminu ma ya zo da Anti Jidda sun zo duba shi. Yaya Aminu haka ya ci gaba da kwantar masa da hankali, ya nuna masa shi kansa ga halin da yake ciki na abin da na aikata. Sun ɗan jima a gidan kana suka koma gurin Momi suka yi mata sallama suka tafi. Yau kwanan Yaya Faruk 2 da zuwansa Kaduna, ya ce zai je Wagini don ya gaishe da Hajiya.
Kiranta yayi a waya bai same ta ba, ya sanar da Daddy, shi ma ya ce bai samu wayarta ba, hakan ya sa kawai ya shirya tafiyar. Fitowa ya cikin shigar wani yadi mai laushi kalar ash. In ban da kamshin turaren da yake tashi, babu abin da falon yake yi. Sallama ya yi wa su Momi akan ya tafi wa gini, maybe zai kwana a can ko kuma ya dawo a yau. Fatan a dawo lafiya suka yi masa. Kasancewar gudu yake yi sosai, hakan ya sa ya isa wa gini da wuri. Hajiya na zaune a tsakar gida tana sauraron rediyo ta ji shigowar Yaya Faruk. Sallama yayi ya zo ya zauna kusa da ita akan tabarmar da take zaune. Amsa masa sallamar ta yi da fara'a a fuskarta. Hajiya ce ta ce, "Maraba da mai gidana, soja na kaina, sannan ka da zuwa." Ya ce, "Yauwa Hajiya, mun same ku lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau, yaya aiki, ya wajen iyayen naka?" Ya ce, "Lafiyar su kalau, sun ce suna gaishe ki." Ya ce, "Hajiya, lafiya wai ba a samun wayarki? Su Daddy suna ta kiranki amma ba a samu. Ni ma na kira ba ta shiga, wai sai a ce min a kashi take." Hajiya dama kamar jira take, ta fara faɗa tana faɗin, "Rashin samuna da ake yi ba zai rasa nasaba da wannan yar buhun ubar ba. Babu yadda ban yi da ita ba akan ta gyara min wayar nan, amma yarinyar nan taƙi. Idan nace ta kira min ku a wayar sai ta ce wai ba ta shiga. Haka na gaji kawai na ƙyale ta." Murmushi kawai yayi ya ce, "Wai wace yarinya ce kike magana, Hajiya?" Ta ce, "Au, kai duk bayanin nan da nake maka baka gane wacce nake nufi ba? To amaryarka nake nufi, Fatima mana." Da sauri ya katse ta da cewa, "Wace Fatiman, Hajiya?" Hajiya ce ta yi masa daƙuwa da cewa, "Ungwana kanan, ka ji ni da shaƙiyin yaro, yau Fatiman ce baka gane ba?" Ya ce, "Hajiya, wai kina nufin Fatiman Abu? Dama tana nan ne?" Ta ce, "Yau kwananta kusan 6 kenan fa, na ji kana tambayar dama tana nan ne, kana nufin ba a san tana nan ba?" Ya ce, "Tana ina, Hajiya?" "Tana can cikin ɗaki, hala tana can ta kunna kururuwar shedan tana saurara. Yarinya ce da bata da aiki sai kunna waƙoƙin soyayya, kamar a kanta aka fara." Bai tsaya sauraron bayanin da Hajiya ke masa ba, ya miƙe da saurayi ya nufi ɗakin. Duk yadda na ɓata mishi, hakan ba zai hana shi jin daɗin tahowa tawa gini ba, kowa tunaninsa bai kawo nan na taho ba. Ni ko ina kwance akan gado, earpiece ne a kunne na. Ai ban yi aune ba sai na ji sauran baitin waƙar da nake rerawa ya tsaya saboda idanuwa na da suka sauka akan wanda na gani a bakin ƙofa yana kallo na. A hankali ya tako ya ƙaraso inda nake, ya tsaya yana ci gaba da kallo na. A yanayinsa ba zan iya gane halin da yake ciki ba. Wata irin kunyar Yaya Faruk ne ya kama ni da tsoronsa a lokaci guda. Daskarewa na yi a zaune ba tare da na iya motsa ko ɗan yatsa na ba. Wani irin murmushi ya yi min wanda na kasa fasalta mai murmushin yake nufi. "Fatima kenan, ashe nan kika taho, ana ta neman ki a gida." Ya karasa maganar yana min wani irin kallo. A halin da nake ciki na firgici ba zai bani damar iya buɗe baki na amsa wa Yaya Faruk tambayarsa ba. A yadda na lura bai da buƙatar amsawar tawa a yanzu. Ci gaba da cewa, "Fatima, kamar yadda kike buƙatar na barki da masoyinki wanda kuke son junanku, to ina ganin lokaci yayi. Na yarda ke jaruma ce a soyayya, zaki iya faɗi tashi a kanta. Inda kika ban kunya a soyayyar taki shine tsoron da kika sa a ranki har ya kai ki ga barin iyayenki wanda kika sa su a cikin halin damuwa. A matsayinki na ƴa mace, ina ganin ba mutuncinki ba ne barin gari dan ba kowa ya san nan zaki zo ba. Hakan da kika yi zai sa mutuncin ki ya zube a idanun mutane ne. Anyway, ba dogon zance na zo na yi da ke ba, illa na sanar da ke cewa Fatima, ni Umar Faruk na haƙura da aurenki. Fatima, na haƙura da soyayya da ke, duk kuwa da irin son da nake yi miki." Sauri na yi na ɗago da kaina na kalle shi, ban yi zaton jin wannan kalaman daga bakin Yaya Faruk ba, saboda na san irin son da yake min. Ban yi zaton zai yi saurin yanke hukunci irin wannan ba na haƙura da ni, amma sanin halin Yaya Faruk, idan ransa ya ɓaci zai iya yanke kowane irin hukunci ne don samarwa kansa mafita. Bai duba halin da zai shiga ba, kalaman da ya yi amfani da su wajen yi min magana shine ya bi duk sassan jikina, ya katse min kuzarina da nake tare da shi a wannan lokaci. A lokacin wani irin tausayin Yaya Faruk ne ya kama ni, wanda ban san lokacin da hawaye ya fara sintiri a idanuwana ba. Ci gaba yayi da cewa, "Fatima, ina da power da zan iya auren ki, in kuma koya miki so na ko da ba kya so. Ba wai wannan abin da kika aikata ne yasa na ji tsoro na haƙura da auren ki ba. Sai dai ni ba mai son shiga rayuwar wani ba ne. Ina son bawa mutum damarsa ne a matsayin shi na ɗan adam. Kin faɗa min wannan doctor ɗin kike so, ban ɗauki hakan a matsayin komai ba. Sai yanzu da kika ɗauki matakin fara guduwa daga gaban iyayenki, hakan yasa na ji tsoro a matsayinki na ƴa mace, kar ki je ki aikata wani abin da bai dace ba duk a dalilin aure na da zaki, ko kuma bayan an yi auren nawa ku je ku ci gaba da soyayyar ku kuna cin amana ta. Kin ga kenan zan iya ɗaukan kowane irin mataki ya zo min idan hakan ya kasance. Hakan yasa na fasa aurenki. Fatima, na yi niyyar nuna miki kuskuren ki na yaudara ta da kika yi, da tozarta ni da kika yi niyyar yi a lokacin da bikinmu bai kai sati 2 ba, kika taho nan da niyyar gujewa aure na. Na so in nuna miki ba kowane namiji ne ake yaudararsa a zauna lafiya ba.
Sai dai ƙudurin da nake da shi na yi miki hukunci na fasa, saboda ke 'yar uwata ce. Hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kayar, shi yasa zan barki da halinki. Maganganun da Yaya Faruk ya amfani da su wajen yi min magana sun min tsaurin da zuciyata ba za ta iya amsar su ba. Na san maganganu ne yake faɗa min a kaikaice masu isar da saƙonnin da yake son isarwa, wanda Hausawa ke cewa kukan kurciya jawabi ne. Wani irin kuka na saka a lokacin, in ban da shashshekar kukana da ya cika ɗakin babu abin da ke tashi. Murmushin takaici ya kalle ni ya ce, "Fatima, baki wa kanki adalci ba da kike yin kuka, alhali ni ban miki wani abu ba. Ina ganin idan akwai wanda ya dace yayi kuka bai wuce ni ba, saboda halin da kika saka ni a ciki. Fatima, ni kukan zuci nake yi wanda ya fi na fili ciwo. Ni a gani na murna ya kamata ki yi yau, saboda na cika miki burinki na barinki da wanda kike muradi. Ni dai babu abin da nake yi sai ci gaba da kuka na. Waɗannan maganganun da Yaya Faruk yake faɗa min zai fi min sauƙi akan ya sa bulala ya zane ni." Ganin Hajiyar Wagini kawai muka yi ta shigo cikin ɗakin tana cewa, "Haba soja, me kuma kai wa amaryar taka? Ko me ta yi maka? Ai kamata yayi ka yi haƙuri da ita, don na san dama ita ce da laifi. Ni kaina tan da ta zo take sa ni magana. Dama ina jin haushin taɓa min wayata da ta yi." Ci gaba nai da kuka na ba tare da na tsagaita ba. Hakan yasa Hajiyar Wagini cewa Yaya Faruk, "Mai gidana, wai me kai mata ne ta cika mana kunne da kuka?" Wani irin banzan kallo ya watsa min, kana ya kalli Hajiya ya ce, "Hajiya, kukan jin daɗi take yi, dan ni babu abin da na yi mata." Hajiya cikin lallashi ta ce, "Wai me aka yi miki ne kike kukan nan?" Cikin kuka na ce, "Hajiya, dan girman Allah ki bawa Yaya haƙuri, na yi masa laifi ne." Ta ce, "Me kika yi mishi?" Shiru na yi wannan karan ban ba ta amsa ba. Hakan ya sa Hajiya fusata ta fara faɗa tana cewa, "Ka ga jairan yara, kowa sai tambayarsa nake me ke faruwa amma ya ƙi faɗa min, sai ta maula kuke yi da ni." Yaya Faruk ne ya riƙo hannun Hajiya ya ce, "Hajiya, mu je falo zan faɗa miki abin da yake faruwa." Yana gama faɗar haka suka bar ɗakin. Samun guri ya zauna ya zayyane wa Hajiyar Wagini dukkan abin da ke faruwa da hukuncin da ya yanke a yanzu. Hajiyar Wagini na gama jin labarin ta saka kuka tana cewa, "Yanzu dama abin da Fatima ta yi kenan shi yasa ta taho nan? Babu yadda ban yi da ita ba akan ta faɗa min dalilin zuwanta amma ta ƙi. Kuma ta ɗauki wayata ta yi min surkullen da ba da damar kiran mutane ko kuma a kira ni. Wannan wace irin hatsabibiyar yarinya ce? Yaushe soyayyar zamani ta canja Fatima ta koma haka? To wallahi bata isa ba sai ta aure ka, ko tana so ko bata so. Anya Fatima tana da rabo kuwa a duniya tunda ta ƙi ka? Shi yasa take kunna min waƙar soyayya. Ni din na zata duk a cikin son ka ne. Ashe wani barbaɗaɗɗen take so ba kai ba." Duk da ransa baya masa daɗi, amma hakan bai hana shi murmusawa ba. Jin Hajiya na cewa Fatima anya tana da rabo a duniya kuwa? Jin faɗan Hajiya yayi yawa ne yasa ya ce, "Hajiya, kan ranki ya ɓaci akan wannan maganar. Ni na riga da na haƙura da Fatima. Kin ga kara zuwa yi abin da zumunci zai lalace." Wani kallo ta yi masa na cewa, "Anya ka san abin da kake faɗa kuwa?" Kafin ta ci gaba da cewa, "Anya soja kana cikin hankalinka kuwa? Ko dai shi wannan doctor ɗin ne da kace yana son ta yayi maka wani surkwallan da zaka haƙura da Fatima? To idan ba haka ba, yaya za a yi bikin ku bai wuce sati 2 ba ka ce ka haƙura da ita? Ina ganin ka gwarzon namiji, ashe ba haka ba ne? Ko da yake ba zan yi mamaki ba, tunda son da kake wa Fatima ba zai barka ka ɗauki hukunci a kanta ba. Abun kunya ma yarinyar da kaga ƙuruciyarta, amma wai shakkar ta kake yi? To idan kai ka haƙura ni ban haƙura ba, babu wanda ya isa ya kawo min matsala a cikin iyalina inda ina raye." Lallashin ta Yaya Faruk yayi, amma kamar ƙara ziga ta yake yi, maimakon ta yi shiru sai ma miƙewa da ta yi ta nufi ɗakin da nake ciki. Tun sanda suka fita suka bar ni na ci gaba da kuka na har na gaji, sai faman ajiyar zuciya nake yi, babu kalar tunanin da bai zo raina ba a wannan lokacin. Faɗan Hajiya ne ya katse min tunanin da nake yi. "Sannu Fatima, na ji abin da kika aikata, to bari na faɗa miki, babu wanda ya isa ya lalata min zumuncin da yarana suka daɗe suna yi. A yadda soja yake faɗa min, ni ma za ki iya faɗa min magana in dai akan wannan doctor ɗin ne. To bari ki ji, ko Laila da Majnun kuke karewar soyayya sai kin haƙura da wannan sheɗanin yaron da yake zuga ki. Ke baki isa ki kunyata ‘'ya'yana ba. Ke in ban da sharrin so, aikin san soja ya fi ƙarfinki a komai ma." Duk faɗan da Hajiyar Wagini take min kaina a sunkuye yake. Na san Hajiya za ta iya yi min abin da ya fi haka, kasancewar duk cikin family ɗin mu ta fi son Yaya Faruk, kuma ta fi shaƙuwa da shi, sannan kuma sunan kakanmu ne wanda ya rasu, shi yasa duk wanda ya taɓa Yaya Faruk sai inda ƙarfinta ya ƙare. Yaya Faruk ne ya shigo ya ji faɗin da Hajiyar Wagini take min, magana ya yi mata akan ta ƙyale ni tunda ya haƙura. Jin hakan ya ƙara tunzura Hajiyar Wagini. Ta dawo da faɗan kansa tana faɗin, "Rufe min baki, na ga akan Fatima za ka iya dawowa sallamamme sai yadda ta yi da kai."
Kai in banda ma baka da zuciya, har zaka iya sa bakinka ka bani haƙuri duk da abin da ta yi maka? To idan kai kana tsoronta, ni ba tsoronta nake ji ba. Duk wannan faɗan da Hajiya ke yi bai ce mata komai ba, sai ma wayarsa da ya ciro yana daddannawa. Ganin wayar da yake dannawa ya sa Hajiya ta ce, "Yanzu soja, duk wannan faɗan da nake yi a kanka shine zaka faɗa min ƙasa a ido, maimakon kai ma ka nuna ɓacin ranka ka taya ni mata faɗa, sai ma wayar ka kaɗa ko kana dannawa?" Ai shikenan, nan Hajiya ta fashe da kuka. Sanin rikicin Hajiyar Wagini ya sa ya maida wayarsa gaban aljihu ya ce, "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri, ban cika son ɗaurawa kaina damuwa ba ne. Likita ya min gargaɗi akan hakan saboda kiyaye lafiyata, kuma kin san ni ban cika son hayaniya ba." Wannan maganar da Yaya Faruk ya faɗa ne ya sa Hajiya yin shiru daga faɗan da take yi. Hajiya ce ta fara fita a falon. Har ya fara tafiya kana ya juyo cikin ɗaurewar fuska ya ce min, "Ki shirya, yau za mu koma Kaduna idan kin ga dama, in kuma za ki kira wannan doctor ɗin ne ya zo ya ɗauke ki ku tafi wani gurin, kina da damar yin haka, zaɓi dai ya rage naki." Yana gama faɗin haka ya bar min ɗakin. Samun Hajiya yayi akan zai koma Kaduna da ni. Hajiya na jin haka tace ita ma da ita za a tafi, ayi komai a gabanta. Yaya Faruk bai mata musu ba, ya ce to ta shirya zuwa anjima sai su wuce. Abinci Hajiya ta shirya wa Yaya Faruk wanda na dafa. Tunda Hajiya ta zuba masa abincin ya ji baya marmarinsa, dan ya san ni ce na dafa. Babu yadda Hajiya bata yi da shi ba akan ya ci, amma ya ƙi. Sai ma ce mata da yayi baya jin daɗin bakinsa ne, ruwa kawai ya sha da dambun naman da Hajiya ta kawo masa, wanda dama ba ta rabo da shi. Haka na zauna a ɗaki ba tare na fito falo ba. Abincin da na dafa ma kasa fitowa na yi na ci. Ko da zan yi sallah ma a ban ɗakin ciki na yi alwala. Na san idan na kuskura na fito falo babu abin da zan fuskanta sai ɓacin rai. Faɗan Hajiya kawai ya ishe ni, bari a je ga kallon da Yaya Faruk yake min a yanzu. A yanzu ina ganin Yaya Faruk ya dawo kamar Yaya Faruk ɗin da na sani a baya. Yanzu ga wani tsoronsa da yake shiga cikin zuciyata a karo na biyu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.